Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda hannunsa da ta ji kan nata ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta yi saurin ɗago ido tana dubansa kamar wacce aka zabura. Murmushi ya sakar mata ya ce, "A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. I never knew you can cook delicious food like this. Ai da ban ɓata lokaci na ina ci a restaurant ba. Anyway, abincin ya yi daɗi, sister. May Allah bless your hand." Ya ƙara shi magana yana murmushi. Murmushi ita ma ta yi mai kama da yaƙe. Miƙewa ya bayan ya kurɓi tea ɗin da ke gabanta ya ce, "Ni zan fita. If there are any things you need, just let me know, okay?" Nodding kanta ta yi ta ce, "Babu komai, a dawo lafiya." Sake hannunta ya ɗauki wayarsa ya saka key ya nufi ƙofa. Har ya kai ƙofa ya juyo yana kallon ta. Aka yi sa'a kuwa ita ma shi take kallo. Murmushi ya sakar mata kafin ya fice. Sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "What is really going on? Oh, I can't understand. Why is he acting strange? Why the sudden change?" Wata zuciyar ta ce, "Let him be. Ki bi sa a haka, ki gano me yake shirin ƙulla miki." Da wannan tunanin ta yi murmushi ta ce, "Yes, I need to find out what he is up to." Ko da ya dawo, ita ta yi serving ɗinsa lunch. Ya ci kuwa, sai zuba santi yake. Da yamma misalin ƙarfe 5 ya ce da ita ta shirya su fita. Nan ne fa ta soma tunanin to ko zai kai ta wani waje ne. Kamar ya gane me take tunani ya yi murmushi ya matso kusa da ita ya riƙo hannunta ya ce, "Don't be nervous, just feel free. Remember you are with your bro." Kallonsa kawai take yi. Ta maimaita a zuciyarta, "Bro, lallai Yaya Haidar. Wato he will never accept the fact that she is his wife." Wata zuciyar ta ce, "And what will you make you worry about that? Ke ma ai ba son sa kike ba. Ki tsai da hankalinki ki ga gudun ruwansa." Murmushi ta sakar masa, ya gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Shall we?" Ta gyaɗa kai tana murmushi. "After you," ya faɗi yana nuna mata hanya. Daidai wani makeken mall ya yi parking. Ta kalle sa ta ce, "Yaya Haidar, me za mu yi a nan?" Bai ce mata komai ba ya zagayo ya buɗe mata ya riƙo hannunta. Ba musu ta bi bayansa. Dukkansu sun yi kyau sosai gwanin sha'awa. Suna shiga ya ce, "Ki zaɓi abubuwan da kike buƙata. And kar ki ji nauyin zaɓar ko ma meye. Remember, I am your brother, okay?" Gyaɗa kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. "I will pay the reservation at the restaurant. Maybe we will have dinner together, okay?" Ya faɗi yana shafa kanta. Irin yadda ake ma yaran nan. Kallonsa kawai take yi kafin ta yi nodding kanta tana murmushin yaƙi. Abubuwa masu kyau da tsada ta ɗauka. Nan ta haɗu da wata yarinya ta dinga binta. ‘Yar ƙaramar yarinya da ita, ba za ta wuce shekara 5 ba. Hanifa kuwa sosai yarinyar nan ta shiga ranta, ta shiga yi mata wasa. Can sai ga wata ‘yar dattijuwar mata ta iso tana faɗin, "Amal, wai ina kika shiga?" Ganinta da Hanifa ya sa matar ta sakar ma Hanifa murmushi. Murmushi ita ma ta yi ta gaida matar, matar ta amsa cikin sakin fuska. Matar ta dubi Amal ta ce, "Daddyn ki na ta neman ki, kin fara sana'ar yawon naki a kanti ko?" Cikin maganarta da bai gama ƙwari ba ta ce, "Ba na samu momi na a nan ba ne?" Matar ta ɗago tana duban Hanifa ta dubi Amal ta ce, "Ina momin naki?" Amal ta nuna Hanifa ta ce, "There she is." Daga matar har Hanifa sai da suka yi murmushi. Matar ta ce, "Baiwa Allah, ki yi haƙuri, wallahi hakan nan Amal take." "Ayya, ai babu komai Hajiya, mun zama friends ni da Amal." "Alright," Hanifa ta faɗi tana duban Amal. Gyaɗa kai Amal ta yi daidai nan. Barista Samir Ridwan ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Mama, kin same ta kuwa?" Muryarsa ta sarƙe sanda ya sauke idanuwansa kan Hanifa da ke ta faman dariya tana wasa da Amal. Da gudu Amal ta ƙarasa wajensa tana faɗin, "Hi Daddy, meet my new mom." Sai sannan ya sai da kansa. Haɗaɗɗen matashi mai ji da kyau da class. Murmushi ya sanda Hanifa take gaishe shi ya amsa duk jikinsa a mace. Daga haka ya juya yana faɗin, "Mama, bari na settling bill." Gyaɗa masa kai mama tai.
Suka ci gaba da taɗi da Hanifa. Daidai nan Haidar ya dawo ya tadda Hanifa da su Mama da Amal, sai labari suke kamar sun san juna. Miƙawa Hanifa dai sanda yake ƙarasowa, ta dubi Amal ta ce, "To Amal, zan tafi, my brother is here." Amal ta turo baki ta ce, "No, please don't leave me." Mama ta riƙo hannun Amal tana murmushi ta ce, "To momin Amal, a huta gajiya, sai mun sake haɗuwa." Hanifa ta yi musu waving har suka wuce suka daina kallon su. Zuciyarta cike da kewan Amal suka bar mall ɗin. Barista Samir ne ya ƙaraso da sauri don burinsa bai wuce ya sake ganin Hanifa ba. Bai ganta ba sai Mama da Amal. Amal na ganin sa ta ƙarasa da gudu ta rungume shi, cikin shagwaɓa take faɗin, "Daddy, why is she left? I want her. Please, Daddy." Kallon Mama yayi ta girgiza masa kai. Kawai alamun fitinar Amal. Mama ta ce, "Yau akwai rigima kenan." Samir ya ce, "Ta tafi ne?" "Eh, ta tafi yanzun nan. Gashi ko lamba wayarta ba mu ansa ba. Sai dai idan Allah ya sake haɗa mu. Kai, ni ma dai Hafsatu da shiririta nake, ai ko sunanta ban sani ba." Sauke ajiyar zuciya Samir ya ɗauki Amal ya aza ta bisa kafaɗa, sai faman rarrashin ta yake, "It is okay, sweetie." Ya dubi Mama ya ce, "Mu je, Mama." Suna tafe a mota, kowa da abin da yake sakawa cikin ran shi. Daidai wani makeken restaurant ya yi fakin, ya juyo yana duban ta ya ce, "Shall we?" Murmushi ta yi gami da nodding kanta. Suna shiga aka yi directing ɗinsu to private section wanda ya musu booking, don ba zai iya barinta ta ci abinci in public ba. Gani yake kamar za su zuba mata ido. Ya ja mata kujera ta zauna kafin shi ma ya zauna. Menu card ya ɗauka ya miƙa mata ta zaɓi dishes ɗin da za ta ci. Light food suka zaɓa gaba ɗayansu. A hankali take cakalar abinci kamar wacce kwai ya fashe mata a ciki. Murmushi Haidar ya kafin ya ce, "Don't you like the food? Ko restaurant ɗin ne bai miki ba? Idan baki so sai mu canza wani." Girgiza kai ta ce, "A'a, no, it is okay. And the food tastes good too." Ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "I'm getting a little nervous. You know it is my first time in a place like this." Murmushi ya san da ya maida dubansa cikin plate ɗin kafin ya ce, "That is normal. Just feel free and eat as much as you can. Dan na ji an ce mata ci ne da su." Dariya ta sai da dimple ɗinta suka lotsa ta ce, "Kai yaya Haidar, maza fa sun fi mata cin abinci. Sai dai ko kai ne ba ka da ci. But most of them suna da shi." Murmushi ya yi a ran shi ya ce, "Ta fi kyau idan tana dariya." Daga bakin titi ya hango mota kamar na Haidar fake a bakin restaurant ɗin. Kwana ya shigo gami da parking ɗin motarsa, yana sanye cikin ƙananan kaya, ya yi kyau abinsa. Ya rufe motar yana ƙoƙarin shiga restaurant ɗin, ya hango su suna ƙoƙarin fitowa. Idonsa ƙyam kan Hanifa. Ƙarasawa ciki yayi yana magana wa Haidar. Juyowa Haidar yayi ya ce, "Nebi," gami da miƙa masa hannu. Aisar hannu suka gaisa. Hanifa ta gaishe shi ya amsa da sakin fuska, ya saurin ɗauke idanuwansa daga dubanta sabida Haidar. "Ka san kuwa daga nan gidanka na nufa. Allah ya hutashe ni tun da gashi na same ka a nan." "Indeed," Aisar ya faɗi yana satar kallon Hanifa. "Dama akwai little talk da nake so mu yi, kar ka damu. It won't take long." "Okay, fine," Haidar ya faɗi gami da duban Hanifa, ya miƙa mata car key ya ce, "Jira ni a mota, ina zuwa." Karɓa ta yi ta ce to kafin ta soma tafiya. Aisar ya bi ta da kallo haɗi da yin wata murmushin mara sauti. A ransa ya ce, "She belongs to me. I will never give up on her." Murya Haidar ya dawo da shi sanda yake faɗin, "Let us sit and talk." Zama suka yi bisa kujeru kafin Aisar ya soma faɗin, "So how the things is going between you and your dad?" Haidar ya tambaya yana kallon Aisar. "That is precisely what I want us to talk about. First, I want to thank you for what you did, Haidar. You are just an incredible. You have no idea how pleasant I am. At last, my father and I start to get to know each other. He is willing to fix his relation with me, and that is all because of you. Na gode, Haidar, ban san da wani irin kalma zan nuna maka godiya na ba." "No, haba Aisar, don Allah ka daina yi min godiya haka. Na faɗa maka we are brothers. Ciwonka ciwona ne. Alhamdulillah, Allah ya ƙara haɗa kanmu." Murmushi Aisar yayi ya ce, "Amin." Miƙewa suka yi suka nufi waje, har sun fito Aisar ya ce, "Ab, yaushe ne tafiya Sudan ɗin nan?" Haidar ya ɗan taɓa baki ya ce, "Tafiyan da ya kamata a yi shi last week, gashi ba a yi ba." Dariya Aisar ya ce, "Come on, soldier, you perfectly know an yi postponing tafiyan nan ne saboda kai. It is obvious we can't make it without you." Murmushi kawai Haidar yayi ya ce, "Sound ridiculous. Akan ni ba mutum ba ne, akan ni ba mutum ba ne ko me? We are all the same. Anyway, Allah ya kai mu jibi da rai da lafiya. Ya kuma ba mu sa'a akan abin da muka sa gaba." "Amin," Aisar ya faɗi. Nan suka yi sallama da juna, kowa ya nufi motarsa. Suna a mota wayarsa ta soma ringing. Ganin lambar Latifa ne ya ji kawai bai son ɗauka. Sai da ta kira sau uku kafin ya ɗaga, murya a dake ce, "What is it?" Abin da ya faɗi kenan. Da mamaki ta ce, "I don't get you, Aliyu. Me kake nufi? Na yi maka wani laifi ne?" "No, baki min komai ba. Driving nake. I will call you later." Har zai yi hanging Ta ce, "I think we need to talk, it is urgent." "What for?" Ya tambaye ta yana satar kallon Hanifa da ta haɗe rai. "Gaskiya Aliyu, if possible mu haɗu later kawai, don magana ba ta waya ba ce." Gajeren tsaki ya ce, "There you go again, just give me a hint mana." "Okay, fine. Wasu document na samu suspicious." Da sauri ya ce, Okay, fine, we will talk later." Ta ce, "Should I come to your place?" Da sauri ya ce, No, don't bother. Zan kira ki na faɗa miki location." "Okay, fine, see you then." Daga haka ya hanging off, ya juyo yana kallon Hanifa. Gani yayi ta juya gaba ɗaya tana kallon window. Taɓe baki yayi a ransa ya ce, "I wonder if she is jealousy of me." Amal rikici sosai ta shiga yi sai an kai ta wajen mominta da suka haɗu a mall. Barista Samir ya tsugunna gami da dafe kansa ya ce, "Oh Amal, for Allah's sake, will you stop? I have told you zan nemo miki ita, but for now, you need to go to sleep. You see, it is already late. Kina so ki yi lattin school ne?" Ta girgiza kai a shagwaɓe alamun a'a. Murmushi ya ce, "Yawwa, that is my girl." Rungume sa ta ce, "I love you, Daddy." Ya ce, "I love you more, my angel." Shimfiɗa ta yayi yana kunna mata Ayatul Kursiyu a MP4 ɗinta, ya manna mata kiss a goshi ya fice. Zaune ya samu mama a falo tana kallo, ta dube shi ta ce, "Ina 'yan rigimar, ta yi bacci ko kuwa?" A kasalance ya gyaɗa kansa alamun e ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Mama, zan kwanta, zan fita da safe gobe insha Allah." Ya faɗi yana ficewa daga falon. "Samir," mama ta kira sunansa. Dawowa ya ce, "Na'am." "Zo ka zauna, magana nake so maka." Langwaɓe kai yayi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Oh please mama, does it really has to be now? Bacci nake ji sosai." "It won't take long. Zo ka zauna," mama ta faɗa tana dubansa. Zama ya yi gami da nutsuwa a gaban mahaifiyar tasa. "Samir, it is high time. You can't go on like this. Ya kamata ka san me kake ciki. Fauziya ta rasu and she will never come back. Don't ruin your present by thinking of the past. Think about this, please. Ko dan marainiyar yarinyar nan mai kukan samun uwa a koda yaushe. Ya kamata ka yi aure yanzu kam. I'm tired of this. I'm sick of it. Yarinya kullum ta matashiyar mace sai ta makale ta ce ga mominta. Kai da an yi magana ka ce baka son kowa duk da tulin 'yan mata da zunzurutun da suke son ka. This is not fair. Don't make your life so miserable. So as your daughters. Ni dai na faɗa maka na gaji, gwara tun wuri ka san me kake ciki." Murmushi yayi ya miƙe daga kujerar da yake ƙara riƙe hannun Mama ya ce, "Mama na, mafarkin ku ke da Amal ya kusa tabbata. Na ganta, na ga wacce za ta maye gurbin Fauziya." Mama na murmushi mai bayyana haƙora ta ce, "And where she is? A ina take, son?" Annurin fuskarsa ne ta ɗan ɗauke kafin ya ce, "I don't know, I don't know ko zan sake ganinta. So ɗaya tak na ganta and she just disappear. Mama, please ki taya ni da addu'a Allah ya sake haɗa ni da ita." Ya kwantar da kansa kan cinyar mama. Cike da tausayi ɗan nata take shafa kansa ta ce, "Kullum ina maka addu'a son, kuma ba zan taɓa gajiya ba. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairi. Maza tashi ka je ka kwanta, Allah ya maka albarka." Miƙewa yana furta, "Amin mama na." Ita ma ta miƙe tana faɗin, "Bari na duba 'yan rigiman nan." Tana zaune a ɗaki tana duba kayayyakin da suka siyo ya turo ƙofa ya shigo. Ya dubi kayan da ta jibgo, kayan zaƙi ne suka fi yawa. Ɓata fuska ya ɗanyi kafin ya ce, "Kin san dai wata ya zo tsakiya ko? Sauran ki zo kina mun kukan ciwon ciki." Ta ɗan turo baki ta ce, "Kai yaya Haidar, duba fa babu yawa fa. Kuma ai a firij ma zan zuba su, ba shanyewa zan yi yanzu ba." Daga kafaɗu ya yi gami da taɓe baki a ransa ya ce, "Yaro dai ma yaro ne, musamman a kai ki shopping sai ki tsaya ki ibi unnecessary abubuwa irin kayan zaƙi." Juyowa ya yi ya nufi ƙofa yana faɗin, "I'm going out, ko za ki raka ni ne?" Girgiza kai ta taɓa baki ta ce, "A'a, ba zan je ba, sai ka dawo." Murmushi ya da gefen baki ya ce, "Akwai wani abu da kike so?" Girgiza kai ta ce, "A'a." "Okay, ki zo falo ki yi kallo, it will keep you company." Sannan ya fice. Hanifa ta bi shi da kallo a ranta ta ce, "Mu je zuwa yaya Haidar, da sannu zan gano plans ɗinka a kaina." Hmm, ta yi tsaki, har da wani ko zan raka sa ne, bayan na san wajen karuwarsa zai je. Yanzu an daina yi a gida ana sai dai an fita waje. Hakan ma ya fi mun, ban ji ba ban gani ba. A wani joint suka haɗu da Latifa, ta jima tana jiransa kafin ya iso, tana hangosa ta miƙe da gudu da zummar rungumarsa. Matsawa baya ya ce, "What are you doing, Latifa? Ba ki ganin cikin mutane muke?" Turo baki dai ta ce, "I don't care. Aliyu, wai laifin me ne maka kake rejecting ɗina kwana biyun nan? Idan wani abun ne maka, you should let me know. Ba wai ka ringa acting so strange." "Enough!" ya daka mata tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, "How dare you judge me? Who do you think you are? Dan kin ga ina biye miki? Be careful, I am warning you. Don't you dare mingle." Juyowa yayi zai tafi don ransa ya gama ɓaci. Riƙo hannunsa ta yi da sauri ta ce, "I'm sorry Aliyu, I don't mean to upset you.
Don Allah ka yi haƙuri ka zauna. I promise I will not talk about it again. Juyowa ya nufi motarsa, ta bisa tana roƙonsa ya tsaya, ko sauraron ta bai yi ba. Ta riƙo hannunsa, wani kallo ya watsa mata wanda ya sa ta sake shi babu shiri. Mota ya shiga abinsa. Da sauri ta ciro wasu takardu ta zuba masa cikin motar daidai lokacin da yake fisgan motar. Kai tsaye gida ya dawo, yana gama parking har sai fita. Ya juya ya ga takardun da ta zuba masa. Hannu ya sa ya ɗauka ya shiga bin su da kallo. Ya karance su tsaf. Takardun maƙudan kuɗaɗe ne da aka yi sama da faɗi da su. Ya jima yana dubawa kafin ya haɗa su waje guda yana shirin fita daga motar. Wata takarda ta faɗo cikin envelope ɗin. Kallon takardar yayi da kyau, ya ɗauka yana dubawa. Sunan late Naval Chief of Staff ya gani a jiki, wanda a da mahaifin Latifa yake mataimakinsa, wanda aka ce jirgin su ya yi sinking shekaru 3 baya, kuma hakan ne ya sanadiyar mutuwarsa da iyalansa a ƙasar Rasha. Plans ne a jikin takardar yadda za a lalata jirgin su halaka. Tabbas idan ba ɗan uwansu sojan ruwa ba, babu wanda za a iya seducing mission ɗin. Furzar da iska yayi ya haɗa takardun, a fili ya furta, "Ba zan yi mamakin wannan ba. Wannan kaɗan ne daga cikin aikin Tamil. Haba, no wonder ba a zurfafa bincike ba." Yi wata murmushi kafin ya ce, "Now it is the time. You need to pay for all the crimes you had commit. I will not let you get away with this." Har takardun yayi waje guda kafin ya fito daga mota. Kwance ya same ta a falo, da alama kallo take har bacci ya awon gaba da ita. Ɗaki ya wuce ya buɗe safe ɗin da yake storing document a ciki ya zuba. Ya saka kayan bacci sa kafin ya fito falo, har lokacin baccin ta take. Har ya zauna wata zuciyar ta ce, "Ka yi copying documents ɗin nan a laptop." Ɗaukan Hanifa ya kai ta ɗakin ta kafin ya koma ɗakin ya buɗe MacBook ɗinsa ya shiga storing document ɗin. Ɗan kwana 2 nan har sabo ne ya shiga tsakanin Haidar da Hanifa. Latifa kuwa sai aikin message take masa ba na ban haƙuri. Ba don komai Haidar ya ƙi haƙura ba sai don ya cimma burinsa kan mahaifinta. Da daddare misalin ƙarfe 8:13 suna zaune suna kallo. Tana ba sa labarin fim ɗin. Ya dube ta ya ce, "I need your attention." Juyowa ta tana kallon sa, he sound serious. "I'm going on a trip of a couple of weeks. Ki faɗa min if there is anything you need." Take ta ji wani irin idanuwanta suka shigo da ƙwalla. Matsowa kusa da ita yayi ya rungumo ta ya ce, "Oh, come on, I don't want to see those tears. Besides, ba jimawa zan yi ba, just 2 to 3 weeks." Ya dago yana duban ta, gani ya hawaye yana zubo mata. Kallon ta yake yi kafin ya ce, "Wait a minute, don't tell me kukan missing ɗina kike." Dago ido tai tana duban sa baki a ture ta ce, "Ni ba kukan missing ɗinka nake ba. I don't care dan ka tafi. Kawai ni ba zan iya zama a gidan nan ba ne all alone. Ni Kano zan tafi." Har ran shi bai ji daɗi ba da ta ce ba kukan missing ɗinsa take ba. To ko me yasa ya ji haushi o'o? "Okay, fine, naji." Ya miƙe yana faɗin, "Latifa za ta zo ta zauna da ke kafin na dawo." Ɗago ido tai tana duban sa rai ɓace ta ce, "Da wa ɗin zan zauna? Allah ya sawwaƙe. Ni dai kawai ka kai ni Kano, yaya Haidar, please. I beg of you, please." Bai ko kula ta ba don haushi ta bashi da ta ce ba kukan rashin sa za ta yi ba. Duk da shi ya fara missing nata tun kan ya tafi. Wata zuciyar ta ce, "To me yasa za ka yi missing ɗinta?" Wata zuciyar ta ce, "Ƙila ko saboda kukan da ta yi ne." Gajeren tsaki ya shiga na haɗa kayansa. Hanifa kuwa ɗaki ta shige ta haye gado ta shiga rusa kuka. Kukan da ta rasa na menene. A haka har bacci nasarar sace ta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.